السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح صدورنا ويسر أمورنا واحلل عقدة من لساننا يفقه قولنا. اللهم إنا نسألك القبول في صالح أعمالنا يا رب العالمين. ‘Yan uwa na cikin wannan gida mai tarin albarka, da fatan kun wuni lafiya, an sha ruwa lafiya. To Allah ya amshi jami'an ibadunmu, ya hayyu ya qayyum. Allah ya karɓi ibadodinmu, ya sa abin da muke dan shi kuma ya saka mana sakamako daga gurin shi. Allah ya sa sakamakonmu gidan aljanna ne, ya hayyu ya qayyum. To ‘yar uwa mai tarin albarka, wasu nasihohi ne na fito in tunatar da kaina, in wa kaina, in miki. Ya ke ‘yar uwata, ya sa'ima, ya kike da gudanar da rayuwarki ta wannan wata mai albarka? Ya kike gudanar da rayuwanki da salloli, azumi, kyawawan ma'amalai? To na farko dai mun gaya miki ‘yar uwa a can baya, wannan wata na azumi ba kallon mai gida ba, maƙwabta, yaranki kansu, ‘yar uwa mai albarka, su kansu ana so su san da bambanci. A ba umma bace ba ta can baya da muka sani a wannan watannu 11 da ya fice. Ummar mu yanzu daban take. Suna miki addu'a Allah ya sa ki kasance da'iman wa abadan, rai da rai a cikin wannan hali, irin kyawawan ma'amaloli da kike yin ma'amala da su, irin haƙuri, kalamai masu daɗi. A kowane lokaci suna ganin ki yar uwa sajida raki'a, ko kin yi ruku'i ko kin yi sujudi, kina zaune babu abin da kike sai karatun Qur'ani, yar uwa mai tarin albarka. A kwance kike babu abin da kike sai zikirin Allah, kamar inda Allah ya ce allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'uda wa ala junubihim, wanda suke zikirin Allah suna tsaye, suna zaune, har suna kwance ma zikirin Allah ne a bakin su, ko kuma suna tafikiri wa tafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Yar uwa mai tarin albarka, lokacinki da na can baya da ya fice da na yanzu ya kamata a samu bambanci. Shin kin san tsadar lokaci, yar uwa? Wannan wata na azumi wata ɗaya ne, yar uwa mai tarin albarka, mu yi haƙuri, mu yi kyawawan abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yassaran mana. Ayyaman ma'dudat, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. To kwanan azumi, yar uwa, kaman gobe ne zaki ji ana mai ban kwana watan azumi in Allah ya ba mu tsawon kwana, ya fara har haɗa kayan shi. To shin da yake haɗa kayan shi, yar uwa, ana jin takaicin tafiyar shi, ana jin baƙin ciki, amma in kin aikata abin kirki zaki ji farin ciki da wannan wata na azumi, ba irin sauran watanni ba ne ba na baya da suka fice. Wannan wata na azumi ke daidai dai gwargwado kin yi bakin ƙoƙarin ki insha Allah, kuma kina roƙon Allah ya amsa. Ke dai ki yi, yar uwa, kuma ki nema a gurin Allah alqubul, kuma ya kasance din abin da kike ya kasance da ikhlasi a cikin ayyukan ki, yar uwa mai tarin albarka. Kada ki dan a ce ai abida ce ko makaranciyar Qur'ani ce, a'a, ko kuma mummuna ce, a'a, kai sadaka, a'a, kai ita wannan rai da rai haka ne kayan shan ruwa daga gidanta, a'a, ki dan Allah subhanahu wa ta'ala. Ki tsarkaka zuciyarki da tunaninki, ki san Allah subhanahu wa ta'ala shi yake ba da sakamako. Jaza'i a gurin Allah yake. Abinda mutane za su ce babu abin da za su ƙara miki, ‘yar uwa, kuma babu abin da za su raga miki. Sururtakansu na duniya, in dai dan su kika yi, bakinsu su gode miki ne a duniyar. Kuma langobe kiyama Allah subhanahu wata'ala zai ce daman da kika yi dan mutane su ce, kuma sun faɗa a duniya, sun ce ke mai sallar dare ce, sun ce makaranciyan Qur'ani ce, sun ce kyauta gare ki. Wa iyazu billahi, yar uwa, to a kiyayi wannan sharrin shedan, a rinka tsarkaka zukata a gurin ibadu duk lokacin da kake bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yar uwa mai albarka, in kin tashi kin yi sallar azzuhar, me kike fara yi? Shin karatu kike fara karanta ko kuma kina faɗa kicin?
To ki tunani yar uwa, ki gani shekarar nan guda rayuwar mu mata duka ta ƙare a kicin. Daga ina kika fito ɗazun nan? Daga kicin. Ina za ki shiga? Kicin zan shiga. Ba abin da yake cinye mana lokacin mu irin shi, yar uwa, kenan kicin. Kin ɗora wannan tukunya, kin sauke wannan, kin wanke can, kin goge can. In Allah ya sa subhanahu wata'ala ke mai tsafta ce ma. Don wa'insu, wa iyazu billahi, kada ki so ki ga kicin in nasu, yar uwa mai albarka. Ruwa ba za ki iya sha ba a matsayin ki na yar uwa mace ke ma in ta baki. In abin a ce gurin kiwon dabobi ne, yar uwa mai tarin albarka, wallahi za ki ga yafi kicin in wata baiwar Allah tsafta. To yar uwa, ina so in tunatar ki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nadafa min al-iman. Shin tsafta a cikin imani take? Imanin ki bayya cika tabtab, yar uwa, ba kya samun nutsuwa da zaran da kazamta tare da ki. Don haka wannan aiki da kike na gida, yar uwa, shi kanshi ibada ce. Ibada ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da zaki share gidanki, ki yi wanke-wanke, ki goge can, ki share can, ki karkaɗo can, duka ibada ce, Allah zai baki lada. Amma abin da muke so, yar uwa, a rinka takaitawa. Wannan wata 11 da ya fice, duka lokutan mu ya ƙare a aikin gida. Kin yi wanki, kin yi guga, kin ɗora girki, kin zuba abinci, kin ma yara wanka, kin share can, kin goge can. Duka lokacin mu da kyar muke samun lokacin da muke karatun Qur'ani, yar uwa. To wannan shi ma haƙƙi na Allah subhanahu wataala, ya kamata mu fidda mishi lokaci, yar uwa mai tarin albarka. Ki kasance mai, yar uwa, ga tsafta ga ibada. Ki kasance mai yawan karatun Qur'ani a wannan wata da Allah ya sauko Qur'ani. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, haka Allah subhanahu wataala ya ce, watan azumi da Allah ya sauko Qur'ani a cikin shi. Yar uwa mai albarka, ya kike mu'amala ki da mai gidanki? Shin iya jin daɗin zama da ke? Mace ce mai gode ma Allah, mai gode mishi, yar uwa? Ko kuma mace ce wadda ba kya gode ma Allah ko kuma ba kya gode ma mai gidanki? To shi dai ina so in ce miki, yar uwa, duk wanda yake gode ma Allah zai kasance iya gode ma mutane. To musamman mai gida, yar uwa mai tarin albarka, ki kasance mai godiyar Allah da Allah ya baki wannan ni'ima. Wata baiwar Allah tana nan kullun tsayuwarta ta dare. Kowa ta gani so take mata addu'a Allah ya bata miji na gari. Allah sai ya zaɓe ki daga cikin wannan ‘yan uwa namu mata, ya lulluɓe ki da wannan sutura da wannan daraja da wannan mutunci, shine igiyar aure, ‘yar uwa. Shin ya kike gudanar da rayuwarki da ke da mai gidanki? Mace ce ke wadda ake misali da ita, ko kuma matar ce da yake haƙuri kawai don ‘ya'yan shi? To ‘yar uwa mai tarin albarka, ki kasance mace saliha, mace mai gode ma Allah, mai gode ma mijinta. Duk abin da ya shigo miki da shi, ‘yar uwa, ki sa albarka, ki gode ma Allah. Kada ki ga ‘yar uwarki waccan ba haka aka mata ba, cefanen kayan azumi. Kada ki ga ‘yar uwarki waccan ba haka ba mijinta yake so mata kayayyaki. Kada ki ga makwabciyarki waccan, kada ki ga aminiyarki. Kowanne ‘yar uwa da arzikin shi da Allah ya rubuto mishi na gidan duniya. Ki yi haƙuri a kowane hali kika samu mijinki a ciki na talauci. Din abin da ya kawo ki sa albarka, ki gode ma Allah. Ki mutunta wannan abubuwa, ‘yar uwa. ‘Yar uwa mai tarin albarka, kar ki kasance mubazzara. Wanda Allah subhanahu wataala ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Su masu almubazzaranci, ‘yar uwa, Allah subhanahu wataala ya ce ‘yan uwan shedan ne. Wa kana shaytanu rabbihi kafura. Shi ko shedan, ‘yar uwa mai tarin albarka, kamar yadda kika sani. Wa iyazu billahi, duk wanda aka ce mata shedaniya har abada ba za ki mance ba wannan wanda ya ce miki ai wance shedaniya ce. A haɗa ki misali da komai, amma kada a haɗa ki misali da shedan. Ya kike ganin, ‘yar uwa, kin zo kin ɗaura aminci da shedan? Watan nan na azumi, ‘yan uwa masu tarin albarka, ba watan ci da sha ba ne ba kaɗai. Kin ci kin ƙoshi kin ɗora asir kin ɗora farau farau. A'a, wata ne na bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Wata ne na bauta ma Allah. Wata ne na sallar tarawihi, na karatun Ƙur'ani, na istighfari, na salatin annabi, wata na sadaka, na zumunci, na fidda zakka, ‘yar uwa. ‘Yar uwa mai tarin albarka, sai kin yi haƙuri akan abin da duniyan nan mutane da yawa suke gudanar wa a ciki. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba da al-islamu ghariban wa sayudu gharib fatuba lil quraba. Ke da kike Allah ya ce annabi ya ce, ‘yar uwa. Manzo Allah ya ce Islama ya bayyana kenan kwana kusa qarib wa sayudu qarib, Fatuba wa ‘yar uwa a ke kanki ‘yar uwa ta musulma. Ke da kike Allah ya ce, annabi ya ce, ke ake gani kai da Allah ita wannan shashashar ita bata jin daɗin rayuwar duniya. Ke komai ki ce mana haram ne? Ke komai kaza da kaza? Ba haka ba ne ‘yar uwa mai tarin albarka. Wallahi komai haram in nan ki bar shi ‘yar uwa. Dan abin da Allah ya ce halal ne ki bi shi. Wallahi inda zaki ji daɗin rayuwarki ‘yar uwata mai tarin albarka. Su sauran da suke rayuwa a cikin saɓan Allah subhanahu wata'ala suke haɗa fari da baƙi su kwaɓa, da Allah ya ce, da annabi ya ce, da Allah ya hana, manzon Allah ya hana, duka suke bi su, duka babu abin da ya canza a rayuwansu, babu bambanci. Kuma sunan suna amsa sunan musulmi yar uwa mai tarin albarka. A cikin me suke? Suna cikin takaici, suna cikin baƙin ciki, suna cikin damuwa. Allah ya ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. To ‘yar uwa mai tarin albarka, malamai suka ce duk wanda ya iradi da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce, annabi ya ce, sai kika murƙushe, kika danne, kika taune, ko kin sani kika take sanin. Wallahi zaki rayuwa cikin baƙin ciki, cikin tashin hankali, cikin damuwa. Su wannan bayan Allah da ake gani komai su ce haram ne, haram ne, haram ne, wallahi sai Allah ya san cikin farin cikin da suke ciki ‘yar uwa mai tarin albarka, dan sun kiyaye haƙƙin Allah, Allah ya kiyaye su. To ‘yar uwa ki biyo ni, mu biyo su, mu bi su, mu je mu gurin wannan bayan Allah, mu ga abin da suke, mu ma mu yi ƙoƙari. Su ne su wane ne ‘yar uwa mai tarin albarka? Malaman mu. Duk abin da aka ce miki Allah ya ce ayi kaza, ‘yar uwa ki yi ƙoƙari. Ki nemi kuma Allah